Assalamu alaikum, Brother Ibrahim da mutan duniya, muna ce muku welcome to Qibla FM. Kuma straight away za mu have wani discussion ne game da economy, sha'anin kuɗi ne. Kasan recession yana anya zuwa, kuɗi kuma ya yi wuya, ya yi tsada, abinci, rent, wato bills, utilities duka ya hau. Brother Ibrahim, muna ce maka salamu alaikum kai kuma.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Ina okay, alhamdulillah. Mu je straight away. Daga Nigeria ma inda kake, abu ya yi tsada. Cikin ƙasar mu United States abubuwa kuma sun yi tsada. Ai kai duniya ne, ba wani wuri ɗaya ba ne, duniya ne, komi ya get expensive. Mu have wani discussion right now. Now, Brother Ibrahim, inda kake daga Nigeria nan, me ka gani game da economy? Na san dai abubuwa sun yi tsada. In na ce ka zabi abu ɗaya ko biyu wanda kowane rana kuna fuskantar yanda prices nan ke hawa, me za ka bani misali ɗaya ko biyu? Na.
To, Brother Fuad, gaskiya ne maganan recession.
Bismillah, muna Yi magana, muna jinka.
Brother Fuad, ana jina? Yawa. Na ce, Brother Fuad, idan muka duba gaskiya abubuwa sun yi tsada sosai. Abubuwan da suka tashi a kwanan nan za mu iya cewa na farko shine akwai gas, wato cooking gas, wanda ya yi kusan tripling na kudinsa. Sai kuma wato akwai alkama, da mu iya cewa flour, shi ma gaskiya ya tashi ya yi kuɗi sosai a normal yanda ake sayan shi, kuma duka baya rasa nasaba da wato tashin da ya a kasuwannin duniya.
Inflation. To kaga wayan abubuwan da kai misali da su, duniya kuma duk inda kake bibiya prices da haka kamar sun hau wannan wuraren, kuma ba Nigeria kawai ba ne, ba Africa kawai ba ne, duniya ne gaba ɗaya ana samun wannan problem. To duk lokacin da prices abu na hawa, abin na hawa yana hawa, bayan hawan me ke faruwa, Brother Ibrahim? Eh?
To, idan abu ya kasance yana hawa hawa, abu in yana hawa zai ƙara tsada dole, wato sayansa zai zama ya yi tsada wa mutane.
Ba 'yan da nake nema kenan ba. Abin da nake so da ka faɗi mini, in abu na hawa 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 hawa, bayan hawan nan me ke faruwa? Ya sauko, ya fado. Ka fahimta ko? To, lokacin da abin yake hawa, lokacin da abin yake hawa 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 hawan nan, inflation kenan. Inflation ya kick in, ana fama a samu bakin zarin. Za ka ga kamar gidan da ake sayar shi $200,000, an wayi gari ana sayar da gidan nan wato $300,000 ko $400,000 ko $500,000. Yana hawa, inflation. Muna deal da wannan problem na duniya, abubuwa ya yi tsada. To bayan hawa hawa hawan ya fado. To in ya fado, lokacin da ana samun wato iri wa abubuwa kamar su recession. Kuma recession kuma menene recession? GDP ya drop two straight quarters, January, February, March, April, May, June, recession. To January, February, March of 2022, an to an confirm mun samu drop, slowness in GDP. Yanzu April, May, June, cikin wannan watan ga alama na nuna wa karara kamar za mu samu another slowdown. To in aka fada wannan abin na officially na mun shiga cikin recession da, amma tun kafin a shiga wannan announcement da, waɗanda yake sun fahimce shanin kasuwancin duniya sun tun sun san kaman ba kan da za a yi mutum ka zauna kana cewa wai ba shiga recession na, an shiga recession na. Je muna je gira ne, muna jira mu samu official figures na, sai a auna a duba how deep ko how bad a recession nan zai kasance, domin akwai recession daban-daban iri-iri. To in figures ya zo za a gane. To wasu sai su ce kamar recession ya kick in. Brother Ibrahim, me za su yi da kudinsu? Me za su yi da situation su? Ya za su protect kansu? Kaga inflation yana hawa, abubuwa na tsada.
Sai zamana kudin kan nan ka ajiye shi wuri ɗaya ne, kuɗin nan yana lose value, yana lose value. Kamar misali, kana da dala 10,000 ka ajiye wani wuri, last year ka ajiye wannan kuɗin da. To wannan last year, shekaran da ya wuce da, abin da wannan dala 10,000 zai yi maka nan, in ka zo shekaran gan za ka yi da shi, ya kamata ka kawo dala 10,050. Ka gani ko? Wato koko ya mu ce dai ya zama kamar 15,000.
Gaskiya.
The correction, 15,000 ya zama kamar instead of 100, $10,000 in ka spend wato 15,000 kai koko 20,000 kai wannan abin nan guda guda da shi. Shi yasa kudinka da ke aje last year 10,000 nan bai karu ba, ya ragu ne. Domin inda ya karu ne da ka yi more da wannan kuɗin, amma ya ragu. Wani kuma da yake ya saka kuɗin shi shekaran da ya wuce na cikin wani investment mai kyau, investment na kuma shi ya hawo da inflation na, kaga mai shi ya ci riba, ya ci riba, domin gashi ya saka nashi $10,000 ya shiga wani abu, abin ya hau.
Eh, gaskiya ya ci riba.
Ya ci riba. Kai kuma ka ajiye naka gida ne kana bautan shi ko cikin bank account, kaga bai karu ba, bai kai ko ina ba. Shi yasa in wannan recession yana kicking, mutane na tambayan su ya za su protect themselves. Zan ba da wani quick quick take nan. Kaga real estate, sai gida ko kasa, to wannan yana da kyau ka saye shi cikin recession, domin cikin recession kuɗin gida da kasan real estate yana fadiwa. Abin da yasa yake fadiwa ne, Brother Ibrahim da kuma masu sauraro, shine kagan lokacin da ake da inflation da kuɗaɗen gidan ya balloon, ya yi ya hawo almost 50%, wasu wurare 45%, 30%. Shi aka samu wasu da yake sun desperate, shi suka saye shi wannan adadin kuɗin nan. Ka fahimta ko? Amma wannan lokacin da suka sayi wannan gidajen nan, sun saye shi da tsada ya fi ainihin value gidan. Shi yasa in aka shiga recession duka wannan gidajen nan sun komo back to inda suke na kasa, sun fado, sun fado. To in suka fado nan, waɗanda suka je suka saye shi da tsadan nan shi su kama kansu, sun yi da sun sani. To yanzu kai kuma da kake da kuɗin da yake yana hannunka in cash, ka yi maza maza ka saye shi da araha, domin me? Abin da ya je kasa duka ya hau, ya tashi kuma. Ka fahimta ko? Shi ka saye shi da araha kafin a recover wannan recession da ka samu big time profit. Ko in ba haka, sai gidan, ka sai wani kasa, wani real estate. In kuɗin ka bai kai ka sai kasa ko gida ba, to shi ce na yin ba da shawara, in ni ne, ba financial advice ba ne, ka yi abin da kake so, amma in ni ne na sai kaman gold ko silver, wani abu haka nan, duka yana tashiwa bayan recession. To wasu hanyoyi haka nan za ka ya ka protect kanka, kudinka ka sa shi inda yake ya grow. Amma in dai ana recession, shi zamana ka kulle kudinka ka aje shi wani lungu, to an ka kare recession na abubuwan sun kuma hawo kadan. In suka hawo in value, kaga wanda ya invest na ya samu riba, kai kuma ka zauna kan kudinka ka lose. Brother Ibrahim, muna jin ka, me ka pick up kuma abin da zaka kara mu?
Haka ne. To brother, ya to.
Na'am.
To brother, ina da ɗan wani tambaya ne da zan maka.
Na'am.
Min yawanci mu in da mu sai kaya daga nan Najeriya, za cewa dalilin da kayan nan ya yi tsada shine dalan Amurka ya tashi. To shin ku da kuke Amurka, da menene ake kwatanta ƙarfin kuɗin ku na yanayin yanda mun an ce mana dala ya tashi to za mu yadda, tunda mukan siyo kaya ne da dala? To ku yaya ne naku zai tashi, da me kuke auna ƙarfin kuɗin ku kama a Amurka?
A brilliant question. Kaga na farko, in ya zo wurin wato a ka je ka saya abu kasuwa, supply and demand, ko ba haka ba? Abin da yake yana na available da abin da yake an run short. Naturally, in za ka je ka sai abu, she zama da kamar abin ya bugu yana koyi na, to abin nan yana da arha. Ka fahimta ko? Yana da arha. Amma ya zamana kuma abin da kake bukatan kuma an samu shortage, wasu wurare ka gan shi amma mafi yawancin wurare babu abin nan. To kaga naturally abin ya hau, ya hau in price. Supply and demand wani abu ne da yake very basic, very basic ne. Kuma misali wani lokacin nan Ba wai wannan rashin samun wa'annan abubuwan nan she a ce kamar government ne ya cause wannan abin shi yasa pricing ya hau ba, not necessarily. Domin ni da kaina yanzu ga hakan ga misali, ina zuwa in sayi, example, ina zo in sayi wani takarda wanda ake kewayawa da shi na bathroom, ka gane ko, in zo ina import ko ina export into Nigeria ko Ghana, in ba suppliers kuma suna sayarwa. To she zamana ina samun takardar nan araha, shi yasa na zo kuma shi yin shi very affordable. Amma inda nike samun nan kuma shi suka samu wani shortage na supply chain. Kaga yanzu na koma in je in saye shi wani wuri daban, wani wuri daban. To kila inda za ni sai na yanzu ga ina da more expenses, na doki jirgin sama su kawo mini kayan na, ma da mota nake zuwa da shi, kuɗi ya hau. Kaga wanga abin nan na pass wannan wato expenses nan to consumer nan, waɗanda za su ci abin, su zan mika musu bashin nan su rage mini bashi. To in ya zamana kagan kuɗin ya hau kadan kadan, ba ka ce indirectly kamar government shi ya sa abin ya hau ko a US dollars ya hau. No, maybe wani policy ne ya sa wasu kamfanoni masu suke produce irin wannan abin da suka shut down, ba su na in operation, shi yasa inda suke samun supply nan kidayayyu ne. Dole waɗanda kuma suka san kaman su kawai ke produce wannan abin kuma sukan get a little greedy, sai su kara prices kuma, domin sun san kamar su ne your only option. Yasa su kuma suna su kakara prices. Shi yasa in ka lura, wani lokaci government sukan ba da warning kamar in suka kama wani company ko wani shagunan da suke sadda kaya price mai tsada, za su musu hukunci, su kama su. Suka yi wannan abin nan domin akwai waɗanda yake suna take advantage in aka samu shortage. Zan baka wani example. Da aka soma wannan annoba na COVID-19, an samu matsala na hand sanitizer, wa shi wannan chemical da ake wanke, ake kwabawa hannu a shafa ya kashe wannan bacteria nan. An samu shortage domin mutanen da suke produce wa'annan chemicals nan ko wannan disinfectants nan sun samu ma'aikatansu da dama sun firgita, suka zauna gida, suka ce ba su zo aiki, suna tsoron kamar suka tafi aiki sun kamu da wannan ciwo na annoban nan. To rashin ba samu wanda za su yi aikin ba, she zamana ba su supply ma mutane enough wannan maganin nan, domin mutanen da ke zuwa aiki kadan ne. Shi yasa yanzu suna produce kaman 300,000 bottles, shi yanzu suna produce kaman 10,000 bottles. Ka fahimce ni? Domin ba su da ma'aikata. To wasu mutane shi suka fara yawo Exactly.
Yes. Eh, ba ma'aikata.
Wasu mutane suka fara yawo cikin shagunan nan suna sai wanda ke tun wajen nan, wanda aka tun yin, suna sai shi duka, domin ya kasance shagon su kawai ke da shi. Wancan shagon ka tafi baka samu, ka je nan babu, ka je nan babu. To da suka gama wannan abin, shi suka zo suka fara sadda abin da ake sayar da shi $2, shi suka fara sayar da shi wani lokacin $30, $30 ana sayarwa. Ka gani? To kaga wannan lokaci gwamnatin jihohin cikin America sun doki mataki, suka ce duk wanda suka kama kana yi wannan abin, an kai ka kotu, an kulle ka. Akwai wani yaya da kani da aka kama su, sun je sun sayi kayayyaki a wato hundreds of thousands of dollars, suka sayi wannan maganin na hand sanitizer. To da aka zo aka kama su, duka kayan nan duka an seize, ku kuma aka prosecute su. To kaga wannan pricing da ke hawan nan ba directly kamar government policy ne cause ba, wani abu ne da yake natural issue ne da yake ba su da control. Amma wasu sai su ce government ne, government ne. To wannan lokacin nan government ana ba su mummunan fahimta gaskiya. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wato shi dai wato inflation ko harhawan kaya, abubuwan da suke daɗa jawo da shi shine kamar rashinsa a kasuwa yakan daɗa kawo wato bukatansa. To idan aka ɗauke shi daga kasuwa, kamar mu a nan a Afirka, Nigeria, idan ana so a ƙara ma kaya kuɗi, intentionally za ga manya-manyan 'yan kasuwa ko kamfaninnika sun ɗan riƙe kaya haka ya ɗan ɗauki lokaci, to da a buƙaci kayan.
To lokacin da aka buƙaci kayan nan, idan suka sake kayan, idan da ana sayar da shi ₦200 ne, to sai su shooting nashi zuwa 300. To kaga lokacin ana da high demand nashi, to sai kaga wato kaya ya ƙaru. Da kuma akwai kuma wani abin da na yi observing, kaman idan ya kasance cost of production, kaman wuta, idan ya ƙaru, kuɗin wuta aka ce an ƙara, to kamfaninnika sukan ƙara wato kuɗin kayayyakinsu, domin yawanci production ɗin nan sukan yi shi ne da wuta. Sai kuma abin da ya shafi kamar raw materials, kayayyakin da suke yin wannan ayyuka ɗin da shi, su ma idan ya kasance sun ɗan samu wato ƙari ko kuma ba a samu kayan sosai ba, to yakan sa wannan production na irin wannan kaya ɗin ya zama ya ƙaru a duniya. Domin na tuna abin da ya shafi fulawa, an ce wato wannan rikici na Ukraine da kuma na Rasha ya yi causing ɗin ƙarin alkama sosai, wanda a Nigeria bread da muke saya 200 ya dawo 300, na 300 ya koma 400. To duk wannan, Brother Fuad, yana daga cikin wato matsalolin da yake sa inflation ya faru a duniya kenan, idan ya kasance ana demanding ɗin kaya kuma babu, a yanayin yadda na fahimta kenan.
Gaskiya ne, kama yadda ka fada. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim shi kuma yana nan tare da mu. Akwai wani artificial ne ake wato ake bari abu yayi tsada. Shine misali, wani lokaci wani mutum da ya je su sai nan nan duka, ka gani, in ya yi wannan abin duka ya ja ko shagon shi, wannan shi ya cause wannan abin na. Shi yasa in ya zama na kaman sauran shagogin suna samun supply su, supply su na yana zuwa once a month, kowane wata su ɗaya ake kawo musu supply. Wannan lokacin duka shago ɗayan shi zai control marketing na. To ka gani, shi yasa ake da dokokin da ke kamo irin wannan mutanen na, domin suna su cause irin wannan artificial inflation wanda za ka gan kaman kasa ɗaya ne, kasa ɗaya abin ke faruwa, amma wanda muke deal da shi duniya, za ka kaman duniya ne gaba dai ake deal da wannan inflation na. Akwai wasu wani lokacin da yake duniya ake fuskanta, amma wani kasa ya mishi worse, ya yi sanani fi wani kasa. Shine me? Duk lokacin da ake da inflation ko prices ke hawa da sauri-sauri, government ya kamata ka fito da wasu policies wanda zai kama talakawa sauƙi. Ya kamata, kamar misali, kaga kuɗin mai ya hau, ana kara kuɗin mai, kuɗin mai, kuɗin mai. Misali, mai da ake saye wurin nan, kamfanonin da suke sayar da mai nan, akwai kuɗin gwamnati kuma da yake ana karawa kan kuɗin mai nan. Ka fahimta ko? Ana karawa wannan kuɗin. Wannan kuɗin gwamnatin nan yana kara bari abin yayi tsada. To in dai gwamnati bai da iko kan adadin kuɗin da kamfanonin su suke buƙata a su sayar mai su da shi, to kaga na gwamnati na zai rage shi, na taxin shi na zai rage wannan ɓangaren nan. In ya rage wannan ɓangaren nan, she kuɗin ya sauko kaɗan. Kaga lokacin kamfanonin ba su cewa ba su sayar da kayan su, kuma sun ci gaba suna sayarwa, amma da dan sauƙi kaɗan, do gwamnati ya doki sauran nauyin. Ka fahimta? To wannan anya ne da yake a gwamnatin da yake da irin wannan intention zai yi utilize, ya help mutane da wannan abin.
Na fahimta.
Kamar cikin ƙasar mu United States, President Joe Biden yana consider irin wannan taxing da ya so wanda ka je ka sayi mai, da ka sa motan ka ne ko da ka heat gidanka ne, a break maka wani rate ta ɓangaren taxes da, domin wannan na government ne. To ana pushing shi irin wannan abin ya help. Shi yasa akwai ways da yake za government za ka use ka help. Kamar misali kuma, government ana da inflation, abu na tsada, yana tsada. To wannan lokacin da yake tsadan kuma, waɗanda suke sayar da kayan kuma su kuma suna saye shi da tsada. Amma shi government kuma ka zo ka ce ma wannan mutanen nan za ka kara musu kuɗin taxes. Ka fahimta ko? Za ka kara musu kuɗin taxes. To wannan lokacin nan ka kara musu ƙarfin gwiwa, businesses sun nan in ya collapse, in ya faɗi, suka ce ba su afford, ka gan ka kara bar abin yayi tsada kasuwa kenan.
Domin ka cire wasu suppliers kuma out of the market. To wurin nan iri wannan aggressive policies ta wannan ɓangare kuma government yana yi sa abin ya kara sanani. Shi yasa ana sun ana cikin zamanin da yake ana face inflation da kuma recession, ga government na da very intelligent da irin policy da yake suna kawowa abu da aim su sauko da prices ko su mai da shi yadda yake zai yi su minimize pain na mutane su afford. Ba government bai ce ya yafe duka, bai yi wannan, bai yawa.
Eh, amma yakan rage, yakan rage.
Ya yi rage, za ta rage, domin in government ta ce ta yafe duka, waɗanda suke aiki suke gyara titi, waɗanda suke aiki nurses, waɗanda suke kuɗaɗen nan dukan nan cikin ake biyan salarin su. Ka fahimta ko? Shi yasa in abu yayi tsada, in aka expect kamar government ya yafe duka, ya ce taxes nan duka ya yafe, to wannan government da muke da su Ghana, Nigeria da sauransu ba su run a government, domin ba mu da irin wannan system nan da wannan kuɗaɗen nan. Manyan-manyan ƙasashen duniya ma suna samun effect nan. Shi yasa akwai yana da difficult. Kaga wani na nan yana so ya take move, amma move nan da zai take nan, waɗanda suka ce abin ya yi tsada a rage, a rage, ana rage wannan, sun gan kama wani ɓangare kuma ya biya, domin wasu sun ce wata 3 ba biya su kuɗi ba, ko wata 3 an biya su kuɗin su rabi. To ka gani revenue ya fall kenan. This abin is complicated, Brother Ibrahim. Na'am.
To haka ne, Brother Fuad, mu ma kamar yanzu a Nigeria akwai a ɓangarorin abubuwa da gwamnati da kaga da ta cire wannan subsidy tallafi ɗin, gaskiya talakawa sun ɗan koka sosai. Kaga a ɓangaren mai akwai diesel wanda wato manyan motoci suke aiki da shi da kuma injina kamar manyan masu motoci masu ɗaukan kaya da kuma kamar mu local injina da mutane na ƙauyuka suke aiki da shi wajen wato grinding ɗin masaransu, amfanin gonansu da kuma wato na abinci na dafawan yau da kullum. To diesel ɗin nan yanzu 1 liter ya kai kusan almost 800 per liter, wanda da kafin a cire wannan subsidy ɗin bai wuce naira 300 naira ba. To gwamnati ta cire, da kuma kerosene an cire shi ma, wanda litansa ya kai 700 yanzu. To da cooking gas. To kaga wayannan abubuwa din, to har yanzu kuma ana cece kuce akan fetur, wanda a official price ana sayarwa a 165 ne, that is government price, amma kuma da ke baya samuwa wani lokacin da ka iya samun shi har 200, har 200 plus. To idan muka ɗauki wayanda gwamnati officially ta cire wato subsidy ɗin kamar shi diesel da kerosene, gaskiya ya jawo matsaloli wa talakawa da tashin kayayyaki, especially wanda yake zuwa wurin talaka direct. Kaga kamar da ana grinding ɗin masara wato one major, idan mutum ya kai nikansa ana masa 20 naira ko 15 naira. To amma yanzu tashin gas ɗin nan, kowane mudu ɗaya idan ka kai ya kai 30 naira to 35 kafin a niƙa maka shi ya zama gari. Kerosene ɗin nan ya yi tsada, mutane sun bar cooking, girka abinci da shi, dole sun koma itace da gawayi. Cooking gas shi ma 1 kg ya kai almost 800 naira yanzu haka, wanda da bai wuce 400, 350 ba. To kaga gaskiya wato subsidy yana tallafawa talakawa da kuma wato yana rage inflation na tashin kayayyaki, especially a ƙasashe. Domin before ya zamto an cire wannan abubuwan, Brother Fuad, ba a da matsalan da ya shafi wannan kerosene da kuma wato gas, wanda yanzu in ka je injina za ka ji ana ta kokawa sosai sosai. To gaskiya gwamnati tana taka rawa sosai wajen ganin ta saita al'amura a ƙasa idan har ya kasance akwai subsidy akan abu, especially mu a ƙasashenmu na wayanda ba su ci gaba ba.
Beautiful, gaskiya ne. One of the points da yake mu make da zu, kaga abin ya yi ƙarfi, ya get a little, ya yi economy duniya ya yi zafi ƙwarai, ya yi wuya within the next coming couple of months, ya yi wuya, domin ta ƙarshen wasu recession ga da abubuwan ga ba su da wannan fahimtan. Suna gane wadi something is wrong lokacin da suka je kasuwa suka gan abu na kara tsada, sai su gan kamar something is wrong. Amma wasu mu kuma Da muke cikin sha'anin investment world nan, muna bibiyan sha'ani na watanni kafin ma a kai wannan abin. Sa'an nan kuma duk lokacin da yake in ka lura kuma investment wato bodies in duniya suna ba da report to the investors, suna ba ku update yanda suke da shi, forecast kenan, forecast na economy. Dukkan su manya-manyan duka sun gwada kamar recession ne da yana zuwa, gashi na yana zuwa, amma ana jiran figures nan ne. Kuma figures kuma wasu masu bincike da kyau sun tun sun gane figures ne inda za je, domin duniya economy ba recover ba, ba recover ba tun da aka suma wannan annoban nan. Amma recession ba recover ba. Recession, shawara kafin mu zo mu sallama shine Na'am.
Brother Fuad. Ina da wani tambaya guda ɗaya ne dama da nake so na maka kafin mu sallama, shine mu a Afirka wato yawanci abubuwanmu ko da an samu tashin hawan kayayyaki, iya wato kayayyakin da inji yake yi shi ya fi tashi. Wato abin da nake nufi shine kamar magi, shuga da abin da ya shafi su fetur da sauransu, abin da dai ake production ɗin shi a kamfani shine yake tashi, amma kayan talaka, local kayan da talaka yake production baya wato tashi. Shin mu a Afirka haka ne, wanda kamar na sani Najeriya, shin kuma a Amerika haka ne? Idan inflation, tashin kaya ya faru, yakan faru ne a iya abubuwan da ake production ɗinsu a kamfaninnika, wanda local mutane da kamar manoma suke yi baya tashi, ko kuma duka yakan tashi?
A duka yakan tashi, Brother Ibrahim, in short kenan. Amma abin da ke ciki ne wasu local pharmacy nan gaskiya ana take advantage su, ka gane magana na, ana take advantage su domin ba su da, in ka duba tsarin pricing su ma yanda suke sayar da abu, ba su bincike sosai sannan su gane adadin da ya kamata su sayar da abu. Wani na nan yana sayar da shinkafa ko wani masara, pricing da yake sayarwa da shi shekaran da ya wuce, biyun da ya wuce duka shi kan shi yake, ka gane ko? To mai shin kuma be wasu lissafin da ya kamata ya yi, domin ka tuna wannan manomin yana sai gas ya zo ya sa cikin machine yana noman da shi, gasin kuɗi ya hawo daga wurin nan, she ka je ka sau ka zo kana noman ka da shi. Ka gani, tun da kuɗin gasin ka ya hau, ya kamata kuɗin abincin da kake shukin da shi kuma in ka harvest ya hau. Amma wasu manomin ba su da iri wannan ilimin da suke apply, shi ka gan kamar ya yi noma ya je abin da za a ba shi sai bai bargain ya samu the right amount of money. To shi ke sa wasu businesses su bai zuwa gaba. Amma akwai wasu lokacin kuma abin da ya sa wa'annan sauran abubuwan ya fi tsada, kaga wannan abubuwan suna da added value, ka fahimta ko? Akwai more added value kan shi. Kamar misali ka doki masara, ka sayar da masaran nan a maybe 200 Ghana cedi ko 200 naira ko 1000 naira, ka sayar da wannan masaran nan. Shi ni na sayi masaran nan 200 naira nan, in na saye shi yanzu na she na kai gida na je na jika na mai da shi masarar yin koko. Kaga na kara aiki kai ko? Na kara aiki kai.
Eh, yes.
In na komo da wannan masaran kasuwa, ban sayar shi 200 naira da na sayi shi, na ce ni zo in sayar shi 500 naira domin na ji na kara aiki kai.
Eh, haka ne.
To ka gane ko? Shi yasa wannan lokaci na shi ke kara bar abin ke samun value. Maybe yanda zan process ne na use wasu machines, machines na kuma suna shan mai sosai. Ka gane, suna shan mai, shi yasa mai na da tsada. Tsadan mai na ya biyo kan masaran nan. In ya biyo kan masaran kuma, waɗanda za su zo su aza kayan su kawo kasuwa su kuma sun ragu. Yanzu mutane kidayayyu ne suke aiki, su ma suka ce an dai ba ku kara muna kuɗin biya ba, ba mu yin aikin nan. Shaka kara musu kuma kuɗin aikin nan. Kaga wanga kara wanda ake duka, mai kamfanin bai yarda shi ya riƙa bashin duka, dole ya sauko da shi cikin kasuwan na kuma na gani. Yasa added value nan shi ke impact abin na. Amma yanzu ka kante gona mangu, ka kante mangu, ka ce ga mangu za ka sayar da shi, kila ma kyauta ma za ka bayar domin ka kante ni. Amma na karɓi na je na da shi mango juice, na komo da shi, a ya karu kenan, ba kan da za yi na use machine da sauransu. Shi yasa wannan machines nan kuma ga matsala kuma an samu supply chain.
Kaga wasu na nan kila suna samun shinkafansu da masaransu, suna zuwa su processing shi unguwan ga kusa da sun ga suke process abin nan. Amma yanzu wani company da bi sun kulle wurin nan, yanzu ya kamata ya da shi tsakiyar gari ya je process. Ka fahimta? Tsakiyar gari. To kaga yanzu machine na bai da yawa, yasa wa'annan mutanen da suke da machine da yanda sun charge more. Sa'an nan kuma waɗanda suke sayar da wannan machine na cikin kasuwan nan sun kara kuɗin da sun san kamar yayi tsada, ana neman machine na import.
Domin Haka ne, haka ne, Brother Fuad.
Na'am.
Dalilin da yasa na ma tambayan nan shine bana ka san mu kamar manoma suna dan fuskantar tsadan kayayyakin noma, sai ana ce musu chemical sun yi tsada a duniya. Mutum da ya sayi ɗauki shinkafansa wanda ya kai 100 kg ya sayar 19,000, 20,000, amma ya je sayi one fertilizer mai 50 kg 25,000, ya sayi 1 liter na herbicide 4,000 ko 5,000. To kaga abun is not balanced. To in aka yi tambayi mutane sai a ce wai chemicals ya yi tsada a kasuwan duniya. To shi shinkafan bai yi tsada a kasuwan duniya ba ne?
In chemical yayi In chemical yayi tsada, shinkafa kuma yayi tsada.
Shi ne maganar tambaya.
Ai shi yasa yanzu To kai manomin, kai kamata ka compete, domin kai ka san bashin da ka yi kan chemical na, ya kamata ka passing shi down.
Yawwa, abin da ya kamata kenan.
Ka fahimta ko? Eh, amma da yawa manoman ba su yi haka nan, domin ka san masu noma da yawa masu tausayi ne. In suka zo suna sayar da abinci, ba su cika son suna sayar da shi too too expensive ba. Amma da end of the day kuma shi su fall kuma victim, kindness su na kuma shi zama their downfall. Brother Ibrahim, lokaci mu ya kai, kai muna magana ta ƙarshe, musallama mun zo mu ci gaba da wannan tattaunawa game da economy da kuma kasuwanci on Qibla FM. Go ahead, brother.
To, Brother Fuad, ce ina godiya da wannan dama da ka bani. Sai dai mu mutane, wato local mutane na Afirka da ƙasashen da mu ci gaba ba, shine mu dinga sauraro abin da ya shafi wato na inflation, tashin kayayyaki, mu dan dinga samun ilimi na game da abubuwan, duk da dai mu abubuwan talaka bai faye tashi ba gaskiya a inda muke, sai dai wato kayayyaki na abubuwan da ake yi a kamfanin nuka da kuma injina. To mu ma namun na talaka local abubuwa ɗin sai mu dinga ƙoƙari muna daidaita su, domin kada ya zamto kullum mu ne namu a ƙasa ɗin. Brother Fuad, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Brother Abraham, brilliant. Thank you so much da wannan educative contribution ka. Suna na Fuadu Umar, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma contact details na Qibla FM. Until the next presentation, ina hope dukan ku have a good day. Kuma za mu zo mu ci gaba very, very soon. Ina ce muku salam.